So akwai appointment guda uku. Yanayin mutanen da gwamna ko shugaban kasa ya ba su wannan appointment guda uku din, to shi muke sa a mizani mu duba mu gani cewa yes, wannan gwamna din ko shugaban kasan ya fi son abin da yake yi. Su wa wayannan mutane guda uku? An gama zabe, to jama'a sun fito kwansu da kwarkwata, sun zabi gwamnoni, sun zabi shugaban kasa da yan majalisa. Bature yana cewa, "What next?" Me kuma ya rage mana? To abin da ya rage mana shine, bari dan gutsire muku kaɗan daga cikin yadda Hausawa suke cewa juma da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Saboda haka zan dan gutsire muku kaɗan abubuwan da za ku sa ido ku duba ku gani. Duk gwamna ɗin da zai tsaya wa mutane abin da ya kamata, ko shugaban kasa da zai tsaya wa mutane aiki, to tun daga kwana 60, in ce wata 2, daga ran da aka zabe shi zuwa ran da za a rantsar da shi, muna da wajen wata 2 zuwa 2.5 ko zuwa wata 3. Lokaci ne wanda zababben gwamna ko zababben shugaban kasa ya kamata ya zauna ya yi karatun ta natsu, ya ce, "To yanzu fa jama'a sun zabe ni, me kuma zai rage?" To akwai wasu abubuwa da bayan an rantsar da shi zai aiwatar da su. Wayan abubuwan da zai aiwatar da sun yana daga cikin abubuwa da ya shafi ba wa mutane makami da za su taimaka mashi. So akwai appointment guda uku. Yanayin mutanen da gwamna ko shugaban kasa ya ba su wani appointment guda uku din, to shi muke sa a mizani mu duba mu gani cewa yes, wannan gwamna din ko shugaban kasan ya fi son abin da yake yi. Su wa wayannan mutane guda uku? Na farko, chief of staff din shi. Chief of staff shine kamar shugaban ma'aikata na cikin gida. Duk wani technical aiki, aiki na mai caza ƙwaƙwalwa na gwamna ko na shugaban kasa, chief of staff shi yake yi. Saboda haka wani irin mutum ne gwamna ko shugaban kasa ya bashi wannan makamin? Daga nan za mu ango mu san wannan fa ya san me yake yi. Na farko kenan. Na biyu, kakaki mai fito ya yi magana da yawun gwamna ko da yawun shugaban kasa, chief press secretary, shine na biyu. Quality n wannan mutumin da ingancin wannan mutumin da ilimin wannan mutumin da baiwa da Allah ya wa wannan mutumin, shi ya ɗaya daga cikin abin da ma za mu sake duba magani. Na uku shine SSG, sakataren gwamnati, a state level kenan. A federal level kuma muna ce SGF, Secretary to the Government of Federation na Najeriya gaba ɗaya. So wayannan makamai guda uku din, irin mutum, irin mutanen da gwamna ko shugaban kasa ya zaɓe su, ya zakulo su, ya ba su, daga nan zaka san gwamnan ya zo da gaske yake yi, kuma ya san abin da yake yi, kuma ya yi shiri zai wa mutane aiki. Na biyu, tsare-tsaren gwamna din. Ya kamata ce shugaban kasa ko gwamna kana da tsari, kana da littafi da ka rubuta, muna kiran shi strategic plan na shekara 4, kundin tsarin abin da za ka yi wa mutane na shekara 4. Kana da wannan littafin. Shi ne abu na biyu. Duk wani gwamna ko shugaban kasa da ana rantsar da shi ya launching wannan littafin, to ka sa mashi ido. Da yardan Allah mun san ya san abin da yake yi, kuma za mu bi shi da bibiya mu ga me zai wa mutane. Na uku shine tsari na kowane wanda ka bashi makami. Da kawai za a ɗauke ka baka kwamishina, a baka advisor, a baka minista, ba tare da ba an baka wani tsari da muke cewa mandate card. Mandate card ɗin nan shine duk job description ɗinka, aiki da ya kamata ka yi a matsayinka na kwamishinan ruwa, kwamishinan ilimi, ministan ruwa, ministan muhalli, ministan ilimi, tsare-tsaren me za ka yi wa mutane nan da shekara 2 ko 3 ko 4, a rubuta shi a tsari, gwamna ya yi signing ko shugaban kasa ya yi signing, kai da aka baka makami kai maka yi signing, ka riƙe hannunka. Shi muke cewa mandate card. So duk shugaban kasa ko gwamna ɗin da yana zuwa ya rantsar da kwamishinoni ko minista, ya ba su mandate card. Then lastly, na ƙarshe, shine abin da Bature yake cewa performance assessment. Duk ƙarshen shekara za ka tara ministocinka da kwamishinan ɗinka, ka assessing ɗinsu, ka sa su a skeli, ka ɗaga su, ka ga a ina suke. Saboda haka at the end of a ƙarshen shekara gaba ɗaya muna classifying commissioners ko ministers into gida uku. Akwai green, koriya kenan, akwai amber, mai ruwan dorawa dorawa, akwai ja. Saboda haka ministers da commissioners ɗin da suka fi aiki su muke a sa sa a ajin green. Ministers da commissioners ɗin da kuma suna tangal-tangal, sun kasa tsaya su yi wa mutane aiki saboda maybe rashin sanin makaman aikin, muna sa sa amber, mai ruwan dorawa. Wanda kuma fama suke, sun kasa san ma daga ina za su fara, muna sa su a gidan ja kenan.